Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da kai ta cikin littafinmu mai suna Makauniyar Shari'a, kashi na 15. Yasmin dakatar da shi ta yi ta hanyar faɗin, "Wallahi, tallahi, na rantse da wanda numfashina yake hannunsa, idan ka ga mun fita sai da ƙwaƙƙwarar hujja da zai tabbatar mana mu shegu ne, kamar yadda kake ambatawa kowanne time," cewar Yasmin cikin tsananin ɓacin rai da hankalinta ya gushe, bare har ta gane girman wanda yake gabanta. Mami kuwa rintse idanunta ta yi, domin ta ji takaicin tanka masa da Yasmin ta yi. Cikin raunin murya mai nuni da san babu kuzari tattare da ita, ta ce, "Haba Yasmin, mahaifinki kike jifa da wannan mummunan kalaman?" Ta ida zancen tana kallon Baba Mai Gadi da ke ƙoƙarin fita daga ɗakin, yana yaba ƙoƙarin Yasmin a cikin ransa da ta burge sa. "A hirɗinki, ko da wasa kada ki kuskura ki ƙara alaƙanta ni da ‘'ya'yanki. Na ce ‘'ya'yan nan ba nawa ba ne, kin ƙi ki gane, tsinannun ‘'ya'yanki za ki ringa danganta ni da su? Ɗayan tun da ya san ni ba mahaifinsa ba ne, ya gudu ya bar gida, shi kuma la'anannen ɗanki Umar, tsabar ana son in mutu a ci dukiyata, shi ya sa ya ƙi bar min gidana, ta Allah ba taku ba," cewar Alhaji Isa cikin kakkausar murya. Mami idanunta cike da hawaye tana kallon yadda Basma ta ɗaura hannunta ɗaya a kan kafaɗarsa tana tauna cingam. Bata ankare ba, hawaye masu zafi suka fara bin kuncinta. A hanzarce ta shanye kukanta jin ya ci gaba da faɗin, "Tunda ba za ku bar min gidana ba, ku saurari sammaci daga kotu, na san a nan ne za a iya mun da ku. Sannan ke Yasmin, har kina da bakin da za ki dubi tsabar idanuna ce ba za ku fita ba, to wallahi kotu ce za ta raba ni da ku, don asirin ku bai kama ni ba, wallahi kamar yadda kuka shanye mamata, haka kuka shanye mai gadi, shi ma haɗa shi zan yi da ku ya bi ku, don babu amfanin zama da wanda ya raɓe ku." Ya kai ƙarshen zancen yana mai jifar Yasmin da Mami da mugun kallo kamar ya ga kashi. Ita kuwa Basma sosai ta ji daɗi, hakan ya sa ta ƙara cakume shi, tana ƙoƙarin rungume shi ta baya. Shi kuwa kaucewa yake ba tare da ya ƙara bin ta kansu ba, ya fice daga sashin nasu. A zafafe shi da Basma yana fita suka fashe da marayan kuka dukkansu. Cikin rawar murya da tsananin tsoro Yasmin ke kallon Mami da jiƙaƙƙun idanunta. Murya na rawa ta ce, "Me Alhaji Isa yake nufi? Yana nufin mu ba ‘ya'yansa ba ne? In har haka ne, waye uban namu? Mami, kalmar nan ya fi ƙona min rai, in muna da wani uban ki nuna mana, ya fi mu zauna gidan uban." Ragowar kalamanta maƙalewa suka yi, sakamakon jin wawan mari a kuncinta. A razana take kallon Mami, hannunta riƙe kuncinta, domin ba ƙaramin raɗaɗi ke shigarta ba. Hawaye kamar saukar ruwa, haka ta yi ta silalo su. "Yasmin, wai har ki dubi tsabar idanuna, ki ce in nemo muku mahaifinku?
Me kuke tunani? Wallahi ba ku da mahaifi sama da Isa. Kawai cin fuska da rashin tsoron Allah ke damunsa. Tun da ya ce zai kai mu ƙara kotu, Yasmin, ban da mafita, illa kawai a je kotun. Yasmin, ban da iyaye, ni marainiya ce, na taso hannun matar babana, ban san kowa ba, ita kanta ta rasu yanzu. Dama gidan haya muke zaune. Yasmin, ba wai daɗi ne ko haɗuwar gidan nan ya sa muke zaune cikinsa ba, muna zaune ne don babu yadda za mu yi, kuma ba mu da kuɗin kama haya. Yasmin, kin san uwa bai cancanci tana zubar da hawaye gaban ‘yarta ba, amma yau Yasmin dole ce ta sanya ni. Babban tashin hankalina babu labarin Umar. Na san duk inda ya ji wannan labarin, wallahi zai wanko ƙafa ya dawo gida. Ina roƙon Allah, a duk inda yake, Allah ka kare min shi, ya sa lafiya lau yake. Raɗaɗin ya min yawa Yasmin, rana zafi, inuwa ƙuna. Ta ƙarashe zancen tare da kai wa Yasmin wawan runguma. Kuka suke dukkansu, babu mai rarrashin wani a cikinsu. Kai cona, Alhaji Isa yana zuwa ɓangarensa, zaro babbar wayarsa ƙirar iPhone 15 Pro Max ya yi. Keyboard ɗin wayar ya shiga tare da dannawa ɗan sanda waya. Ganin ba ɗaga ba, ya fara safa da marwa cikin zafin rai da takaicin kalaman Yasmin da ke yawo saman ƙwaƙwalwar kansa. Jin an ɗaga wayar ne ya sa shi zama kan hannun kujerar mai zaman mutum ɗaya. Fesar da zazzafan numfashi ya yi yana mai magana cikin kakkausar murya tare da faɗin, DSP Faisal Haruna, don Allah ka zo gidana, kwai kes ɗin da nake so tura kotu. Ya kai ƙarshen zancen yana mai kasa falafalan kunnuwansa gun sauraron amsa daga can ɓangaren.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
DSP Faisal cikin girmamawa ya ce, Alhaji, an gama, ka kira lauyanka mu haɗu da shi a gidan tare. Daga haka suka ci gaba da waya inda suka yi sallama. Gefensa ya kalla ya hango Basma tana masa kyakkyawan murmushi mai nuni da tsantsar farin ciki. Shi ma murmushin ya maida mata cikin muryarsa mai nuni da takaici ya ce, Basma, ba da banke ba, wallahi kullum sai in ta kallon yaran nan a matsayin nawa, bayan shegu ne. Kai wallahi Aisha ta cuce ni, tsakanina da ita sai kotu. Ya kai ƙarshen zancen murya ƙasa-ƙasa. Murmushi take sauke masa tsabar farin ciki. Cikin azma ta ƙarasa gabansa tare da jero masa kiss a goshinsa, cike da jin daɗi ta nuna godiya a gare sa akan yarda zai cire guba a cikin gidansa. Abuja Gwarinpa. Hasina zaune a tsakiyar ɗakin Amatullah, cikin idanu take kallon yadda take kuka ba ƙaƙƙautawa, ganin kukan zai yawa tun da aka kawo ta shine abin da ta sanya a gaba. Da an ba ta abinci sai dai ta sa kuka tana kiran Fafi. Hasina zama bakin gadonta ta yi tana kallonta cikin idanu, kana cikin sanyin murya ta ce, Haba Amatullah, so kike ki kashe kanki? Kin san dai Fafi ba zai so ya ganki cikin matsala ba, bare har ya ji ba kya son cin abinci. Ki taimaka ki ci ko da kaɗan ne. Ta kai ƙarshen zancen tana jinjina lamarin yarinyar. Amatullah kamar ba ta jinta, haka ta yi banza da ita cikin zuciyar da bata san tana da shi ba sai yau. Cikin ɗan faɗa-faɗa ta ce, Ni kawai a maida ni inda aka ɗauko ni, in je in ga Fafina.
Kuma wallahi in ba ku kai ni ba, sai na ja muku bala'i. Ta kai ƙarshen zancen cikin tsiwa. Hasina da murmushi kwance a fuskarta take kallonta, yadda Amatullah ke juya ƙaramin bakinta, hakan ba ƙaramin burge ta yayi ba. Numfashi ta fesar, fuskarta ba yabo ba fallasa. Cikin tsare gida ta ce, Amatullah, na san ko ban haife ki ba, na yi ƙanwa da ke. Ke ƙaramar yarinya ce, ina tausaya miki matuƙa, amma Haruna ba kanwan lasa ba ne, duk yadda kike ganinsa ya zarce tunaninki. Ki ajiye kuka a gefe, ki rungumi ƙaddara, don ni nan da kike gani a bola aka tsince ni tun ina 'yar shekara 2 zuwa 3. Maman Haruna, Allah ya ji ƙanta, ita ce ta raine ni tare da mahaifinsa. Bayan ba ransu shine Haruna ya dawo da ni ƙarƙashin kulawarsa. Duk da haka, ni Hasina ba zan bari ya aure ki ba kamar yadda ya furta, don babu wacce ya dace ya aura sama da ni. Wa zai aure ni in ya ji cewar ni shegiya ce ko kuma aka ce ban da asali? Dole Haruna dai zai aure ni, domin shi kaɗai ne ya san zafina kuma yake gudun a wulaƙanta ni. Amatullah, ki gode wa Allah, ke har yanzu ne kike kukan Fafi. Mu da ba mu ga Fafi da mami fa, me za mu ce? Ta kai ƙarshen zancen hawaye na bin kuncinta. Sosai Amatullah ta gigice ganin yadda Hasina ke kuka, ta tabbatar har ƙasan zuciyarta ne. Cikin hanzari ta motsa kusa da ita, tana mai share mata ƙwalla da hannunta. Sannan ta ja dogon numfashi, idanunta masu damshi da hawaye ne take kallon Hasina da shi. Murya a raunace ta ce, Fafina ya gaya min kada in bari babba ya yi kuka a kaina ba tare da ya cutar da ni ba. Don Allah ki yafe min. Ta kai ƙarshen zancen tana mai harhaɗa dukkan hawayenta wajen roƙon afuwa. Hasina da murmushi ta warware mata hannayenta tana mai kallonta cikin idanu. Amatullah da ta ci gaba da faɗin, daga yau insha Allah na rage damuwar da na sa wa kaina. Zan rinƙa cin abinci, amma ba zan taɓa daina tunanin Fafi ba. Zan yi ta addu'a Allah ya nuna min shi. Ta kai ƙarshen zancen cikin cool voice ɗinta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mama Hasina murmushi ta sakar mata tare da kama hannayenta ta miƙar da ita domin su je ta bata abinci ta ci, domin na ɗakin har ya yi sanyi. Ba musu ta bi bayanta tana mai rarraba idanu akan haɗaɗɗen gidan da sam ba ta gajiya da kallonsa. Ɗaya ɓangaren Ridwan da Mansur da ƙanwar Mansur mai suna Mansura sai kai kawo suke bakin ɗakin da aka rubuta emergency, da dukkan alamu mamar su Mansur tana ciki. Mansura kallon Mansur take, yadda suka yi cokar-cokar gaban ƙofar shi da Mansur. Ta san jira suke dokta ya fito. Ƙara zubawar duwan idanu ta yi, ganin yadda suke magana shi da amininsa. Aminci, yarda da ƙaunar juna. Amana duk ta hango a tattare da abokan juna. Ƙasan zuciyarta tana tunanin yadda za ta yi Ridwan ya fahimci tana sonsa, don ita da gaske wallahi sonsa take. Shi yasa take son ta yi amfani da amincin da ke tsakaninsu wajen shawo kan Ridwan ɗin. Fitowar dakto ne ya sa ta bar tunaninta, ganin su Ridwan sun tsare shi da tambaya. Ridwan ya ce, "Dakto, ya jikin mama? Baka ce mana komi ba." Ya kai ƙarshen zancen yana kallon yadda dokta ke sauke ajiyar zuciya. Mun yi ƙoƙari gaskiya wajen daidaita numfashinta, yanzu haka oxygen ne a hancinta, Insha Allah muna sa ran daga nan zuwa gobe za ta iya farkawa. Don haka ku biyo ni ofis domin jin cikakken bayani. Ya ƙarashe zancen daidai lokacin da sauran likitocin mataimakansa suka fito daga ɗakin emergency. Su kam ko tsayawa ba su yi ba, suka yi gaba gaba ɗayansu har dakto ya bi sahunsu. Ridwan da Mansur kallon juna suka yi, suna juya kalaman, wato har sai zuwa gobe ne za ta farka. Ganin tunaninsu babu mafita ne ya sa suka hanzarta kama hanyar zuwa ofis ɗin dakta. Mansura kuwa mayataccen idanunta ta zuba wa bayan Ridwan, kallon yadda yake tafiya cikin ƙasaita da haibarsa. Bayan kwana 2, Umar Faruk aiki ya samu wajen mai shayi, inda shi yake masa wanke-wanke da kai shayi da indomi. Kullum mai shayi ke sallamarsa kuɗin aikinsa, duk da bai fi na abinci ba yake bashi. Hakanan ya ji sam hankalinsa ba a kwance yake ba, zuciyarsa na tsananta bugawa da ƙarfi. Sumbur ya miƙe ya samu mai shayi da ke hira da kwastoma. Murya na rawa ya ce, "Don Allah mai gida, ka ara min wayarka, zan sanya kati in kira gida in ji lafiyarsu." Wani wawan kallo mai shayi ya jefe shi da shi cikin jin haushinsa ya ce, "Allah ya kyauta, in baka wayata, dududu yaushe ka fara aiki da har za ka sanya kati ka yi kira?" Ya ƙara zancen cikin faɗa. Ɗaya daga cikinsu da ke zaune yana cin indomi da ƙwai ne ya ce, "Haba mai shayi, babu kyau wulaƙanta ɗan adam. Wallahi wannan yaron da ganin yanayinsa ka san yana cikin damuwa. In ba za ka taimaka masa ba, please, ba sai ka haɗa masa da baƙaƙen maganganu ba." Nan fa cece kuce ya ɓarke tsakaninsu, inda a ƙarshe mutumin ya yi zuciya ya bar abincin. Jin mai shayi na faɗa masa, to shi ya bashi wayarsa mana, yana tashi ya kama hannun Umar cikin zuciya da ɓacin rai ya ce, "Yaro, ka yarda da ni, ka kuma yarda da Allah, mu je zan taimaka maka, ka bar aikin wahala, ba abin da yake baka sai na cin abinci." Ya ƙarashe zancen yana jan hannun Umar. Umar cikin sanyin jiki da rawar murya ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ni na haƙura da wayar ma." Ƙoƙarin zuwa gaban mai shayi yake da yake bashi baki domin bashi haƙuri. Tuni Alhaji ya hana cikin faɗa ya ce, "Kai ba za ka bashi haƙuri ba, ƙyale ɗan iska, wanda bai iya magana ba, in za ka shigo mu tafi, zan sama maka aikin da za a ringa biyanka, domin alamu na nuna kai mai iyali ne, duk da kana da ƙananan shekaru." Umar kuwa nan da nan mami ta faɗo masa a rai, don haka bai tsaya wata-wata ba ya shige motar. Mai shayi ganin sun fice sosai hankalinsa ya tashi, domin bai taɓa samun yaro mai biyayya irin Umar ba. Nan fa mutane suka ta yi masa Allah wadai da mugun halinsa, shi ya sa kullum ya kasa zama da masu aiki. Mai shayi na ƙoƙarin tattare kwanukan shayinsa, ya ji sallama da baƙuwar murya. A hanzarce ya ɗaga kansa, yana kallon mutumin da ke sanye cikin farar jallabiya. Fuskarsa babu walwala, ya ce, "Bawan Allah, daga tasha na fito, ina cigiyar wani yaro mai suna Umar, aka ce min a wajenka yake aiki, don Allah ina yake, ina son ganinsa, ni ubangidansa ne." Ya ƙarashe zancen cikin ƙosawa da amsa. Zazzare idanu mai shayi ya yi, ganin babban mutum ne mai kamala da haiba a gabansa. Cikin ruɗewa ya ce, "Wallahi yanzun nan wani ya tafi da shi, sakamakon mun ɗan samu saɓani da shi." Nan fa ya koro masa dukkanin abin da ya faru tsakaninsu. Mutumin sosai ransa ya ɓaci, cikin sanyin jiki ya koma motarsa ya zauna tare da dafe kansa cikin damuwa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata.
Ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.